Hadisi na 2870, al-Imam Muslim yayi masa babi akan cewar ana nuna wa mamaci mazauninsa a aljanna ko mazauninsa a wuta, ana nuna wa mamaci. Yayi babi akai sai kawo hadisin Anas bin Malik. Allah ka sa ƙarshen mu ya kyau. To idan ka dubi hadisin Anas, manzon Allah ya ce fa yuqidanihi, waɗannan mala'iku za su zaunar da mamaci. So kenan mun samu hujja ta maganar al-Imam al-Barbahari. Al-Imam al-Barbahari ya ce wal imanu bi anna al-mayyita yuq'adu fi qabrihi, wajibi ne ka gaskanta cewar mamaci ana zaunar da shi a cikin kabarinsa, ko da idanunka sun nuna maka ai kabari a matse ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma gaskanta manzon Allah wajibi ne. Al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, mujallad nabi shafi na 472, ya ce tunda annabi ya faɗi haka, haƙiƙa bi an yuwassa allahdu hatta yajlisa fi, wannan ya nuna haƙiƙani ne, ba wai maganar kar ka ɗauka ko surantawa ne, a haƙiƙa za a zaunar da mutum, zai tashi ya zauna, don haka za a ƙara makabarin faɗi. Ai shi yasa aka samu maganar manzon Allah da yake cewa za a ƙara faɗin kabarin sai ya kai zira'i 70. Kaga wannan haƙiƙa ne, ba maganar wai tawili ake ko kuma a'a abin nan ana kamanta maka ne da abin da yake wato dacewa da ainihin saninka. La, wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan, za a zaunar da mutum a cikin kabarinsa, za a ƙara faɗin kabarin, haƙiƙa ne, ba majazi ba ne. Wanda a riwaya ta al'imamu Ahmad akwai kuma hadisin Albara'u bin Azib. Hadisin Albara'u bin Azib daga cikin hadisai da suka yi bayani akan kabari shine ya fi tsawo, shi ma kuma ya inganta. A cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, za a dawo da ransa a mayar jikinsa. Magana ta ƙare. Kaga abin da malamin ya faɗa gaskiya ne. Tursalu fihi ruhu. Al-imam al-Barbahari ya ce za a sako rai, dama an karɓi ran ne sai mutum ya mutu. To idan aka gama binne shi, manzon Allah ya faɗa ya ce lokacin da jama'a suke juyawa, Allah zai turo mala'iku biyu, sai a sako mar wannan rai a dawo mar da ita, za a sake sa rai a jikinsa. Kaga ya zama haƙiƙa, ba maganar kaman ana kwatanta maka abin da zai iya faruwa ba ne inda za ka gan shi a zahiri. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya'tihi malakan, mala'iku biyu za su zo gare shi. Fayujlisanihi, a hadisin Albara'u bin Azib, fayujlisanihi, sai su zaunar da shi. A wancan hadisi na Anas bin Malik, fayuqidanihi, za su zaunar da shi, kalma ta al-iqadu, wanda ita ce kalmar da Al-Barbahari ya amfani da ita a littafinsa. Fayujlisanihi, waɗannan mala'iku za su zaunar da mutum, za su mar tambaya, man rabbuka, waye mahalicinka? Fa yaqulu, zai ce, ha ha, ban sani ba, la adri. Wa ma dinuka, me addininka? Fa yaqulu, zai ce bai sani ba. Za ka ɗauka kamar tambaya ce mai sauƙi, tana da sauƙi ga wanda Allah ya sauwaƙe mar ne kawai. Wallahi duk mutumin da ya mutu a hali na zalunci ba zai iya ba da amsa ba. Shi yasa Allah ya ce wa yudillu Allahu zalimina, Allah zai batar da basiran azzalumai, ba za su iya ba da amsa ba. Tambayar ba ta da yawa, ba ta da wahala, amma amsar kana tsammanin za ka iya koyo a yanzu don ka ba da shi a kiyama, ba za ka iya ba. Wato aƙidar ka ita ke ba da amsa ɗin. Idan ka rayu rayuwa ta ƙwarai, to za ka iya ba da amsa. Idan mutum ya rayu rayuwa na kafirci da ƙarya, to ba zai iya ba da amsa ba. Fa yunadi munadin min sama, a hadisin Albara'u bin Azib, a lokacin da ya ce ban sani ba, sai a ji kira daga sama. Za a ji Allah Maɗaukaki yana cewa afrishu lahu minan nari, ku kawo mar shimfiɗa daga wuta, wa albisuhu minan nari, ku kawo mar tufafi daga wuta, waftahu lahu baban ilan nari, ku buɗe mar wata ƙofa zuwa wuta, fa ya'tihi min harriha wa sumumiha, zafin wutan da ƙarnin wutan su yi ta zuwa kabarin tun daga Jahannama za a yi ƙofa inda azaba take zuwa wannan kabarin. Bai dai shiga ba, amma da shi da wanda ya shiga kusan bambancin su ba yawa. Manzon Allah ya ce wa yudayyaqu alaihi qabruhu hatta takhtalifa fihi adla'uhu. Wato kabarin zai matse gare shi har sai kasusuwan hakarkarinsa sun sassaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe hadisin Albara'u bin Azib ya ce thumma yuqayyab lahu a'ma abkama, sannan Allah zai saka, zai ɗora wani mala'ika, shi wannan mala'ikan makaho ne, sannan asamma abkam, baya ji, baya gani, kuma baya magana. Saboda haka in ma kana cewa wayo ne, bai san kana faɗa ba, banda bugu ba abin da wannan mala'ika yake. Ma'ahu mirzaba min hadidin, yana riƙe da wani gwami wato na ƙarfe. Law duriba bihi jabalul lasara turaban, da za a daki dutse da wannan gudumar da dutsen nan zai zame turbaya. To wannan zai dinga dukar wannan mutumin. Fa yadribuhu biha darbatan yasma'uha ma bainal mashriqi wal maghrib. Idan wannan mala'ika yayi bugu ga mutum, duk halittar da take gabas zuwa yamma sai ta ji, illa sakalaini, in banda wato aljanu da mutane. Fa yasiru turaban, wannan bugu guda da wannan mala'ika zai mar, zai sa mutum ya zame turbaya. Wanda a hadisi yake nuna cewar idan kafiri aka mar wannan bugu mutuwa yake. Saboda haka kafiri mutuwa biyu yake. Kaga shi musulmi yana mutuwa ɗaya a duniya, amma kafiri a kwanciyar kabarin sai ya ƙara wata mutuwa saboda bugun wannan mala'ika. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce thumma tu'adu fihi ruha, sai a sake mayar masa da rai. Bayan ya mutu a sake mayar masa da rai saboda bugun wannan mala'ika. Kuma shi ma hadisin Albara'u bin Azib ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4753 da Sahihu Targhib hadisi na 3558. Al-Imam Munawi ya ce zahiruhu fi hadha kullihi, zahiri duk wannan bayanin da kaji babu wani abin da ake gaya maka kamar tatsuniya, haƙiƙa ne, gaskiya ne. Naqalahu musallif anil jumhur, akasarin malaman sunna haka suka tabbatar da wannan saboda ingancin hadisai da aka samu a kansu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa jumi'a bi anna muqirraha fi nisfi al-a'la wa laha ittisafu bi baqihi, wanda ke nuna cewa akwai sadarwa tsakanin ran mutum da jikinsa saboda azabar da za a yi wa mutum a kwanciyar kabari. Sannan akwai hadisi na Abu Huraira wanda shi ma ya zo da wannan kalma, hadisin Anas fayuqa idanihi. An samu hadisin da muka karanta, wato shine hadisin Albara'u bin Azib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fayuji lisanihi. Sannan akwai hadisin Abu Huraira shine na uku, wanda shi ma ya zo da bayani cewa ana zaunar da mutum a kabarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'adul jasadu lima budi'a minhu, za a dawo da jiki yanda aka faro shi. Wato idan ka mutu, lokacin da mutum za a mar tambaya a kabari, ana dawo mar da halittarsa tsaf. Wanda hadisin yana al-Musnad da kuma Sahihu Ibn Hibban. Innal mayyita la yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu mudbirin. Mamaci yana jin ƙarar takalma a lokacin da mutane suka juya za su koma gida, an gama binne shi. Fa idza kana mu'minan kanat as-salatu inda ra'sihi. A wannan hadisi na Abu Huraira wanda ya zo da lafazi wanda ba za ka samu a wani hadisi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu, idan mumini ne, to sallolinsa suna zuwa ta kansa su tsare. Wa zakatu an yaminihi, idan ya fidda zakka, zakkan za ta zo damansa za ta tsare. Wa kana siyamu an yasarihi, azumin da yayi tayi zai taho ya tsare hagunsa. Wa kana fi'lul khairati min as-sadaqa was-sila wal ma'ruf, to sai halayen kirki, abubuwa da kai tayi na kirki, kamar sadaka, kamar sada zumunci, wal ihsanu ila nasi, kyautatawa mutane, hatta murmushi, fara'a, magana mai kyau, duk wani alkhairi da kai su ne za su haɗu sai su zo daidai kafan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Mala'ikun nan idan sun taho da farko suna zagaye mamaci, suna neman a ga ina ne yake da kafa. Kaga kenan kowane sashinka akwai ibada da ke kariya gare ka, don haka ibadan nan ita ke zama garkuwa gare mu. Allah ka samu iya tsare ta. Fayu'ta min inda ra'asihi, mala'ikun za su zo ta kanshi. Idan mala'iku sun zo ta kanshi, fataqulu salatu, sallah za ta ce a a a ma qibali madkhalun, ai gefe na babu kafa, ta wannan gefen baku da inda za ku shiga. Sallah za ta hana. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewar sallar da kake yi Allah ke mai da ita tamfar wata halitta wacce ke kariya gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fayu'ta min indi rijlaihi, sai a zo ta kafafunsa. Idan an zo ta kafafunsa, fa yaqulu fi'lul khairati min as-sadaqa was-sila wal ma'ruf wal ihsan ila an-nas, halayen kirkinka dama sun taru a wannan gurin. Waɗannan halaye na kirki to za su ce ma na madkhalun, babu wata mashigi, wato mashiga ta gefenmu, ba za su ƙyale a same ka da rauni ta wannan gefen ba idan dai ka kula da alkhairi. To a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yuqalu lahu, za a ce to ijlis, zauna. Kaga nan ma an samu kalmar zama din ta zo, kalmar zaunar da mamaci ta zo a waɗannan hadisai da muka karanta. Manzon Allah ya ce fa yajlisu, mala'iku suna cewa zauna, sai ya miƙe ya zauna da kansa. Zaka ce wane ya mutu ai baya ko iya motsi, la, wannan ciwo na duniya ne, lahira tashi zaka yi lafiyayye. Don haka mutum zai miƙe ya zauna. Musilat lahu shamsu, daidai lokacin da ya zauna ɗin sai a nuna mar ga rana ƙaddanat lil gurubi, tana kusan ta faɗi, ga rana ta kusa faɗuwa. Wanda yasa sallar la'asar take da kima, wanda ana maka jarabawa da ita. Fa yaqulu lahu, sai shi mai tambaya ya ce masa akhbirna amma nas'aluka anhu, ka ba mu labarin tambayar da za mu yi maka, wato za mu maka tambaya ka ba mu amsa. To amma da yake mumini ne, idan ka tashi, kana tashi sai ka ga ga rana za ta buya, wanda ya nuna maka faɗin kabarin Allah ɗaya san yawan shi, tun daga shi za ka hangi ga rana za ta ɓuya, kaga ashe makwancin mutumin yana da faɗi. To da ya ga rana za ta ɓuya, ya ji jikinsa ya mutu, sai ya dinga tunanin bai yi sallar la'asar ba. Wannan tunanin zai fara zuwa mai, sai ya ce musu da'uni hatta usalli, ku dan ƙyale ni in yi sallah sannan ku mun tambaya. Kaga wato sallar muhimmancinta a zuciyarsa har ta ɗauke mar tsoron mala'iku, wanda ke nuna maka sallar tana da tsananin kima. Ba mutumin da zai tashi da irin wannan tunani sai wanda ya saba ibada, ba wanda ake tilasta shi ba, wanda yake yin ibadar yana sonta, yana ibadar da son zuciyarsa, shine wanda idan ya tashi a irin wannan yanayi, ganin mala'ika bai tada hankalinsa kamar a ce lokacin sallah ya wuce bai yi ta ba. Allah ka sa mana son ibada. Fa yuqalu, sai mala'ikan ya ce masa innaka sataf'al, kar ka damu za ka yi sallarka. Wannan kalma innaka sataf'al sai ta zama hujja da take nuna cewa akwai bayan Allah da suke sallah a kabari, saboda mala'ikun sun ce za ka yi ai, tunda mala'ika ya ce za ka yi, kaga ya nuna za ka yi, ce ka yi haƙuri za ka yi, amma sai ka ba mu amsa. Don haka akwai hadisai da aka samu waɗanda suke nuna cewa bayan Allah wasu Allah yakan ba su damar ibada ma a cikin kabarinsu. Fa akhbirna amma nas'aluka, fa yaqul, zai ce wa amma tas'aluni, wace tambaya za ku yi min? Fa yuqalu lahu ara'aita hadha ar-rajul alladhi kana fikum, shin kaga mutumin nan da ya kasance a cikin ku, ma za ta kulu fi, me zaka faɗa, wa ma za ta shahadu bihi alai, wace shaida zaka bashi? Zai ce a Muhammadu ko, kaga ya san amsar ma. Fa yuqalu, za a ce na'am kware Muhammad, kaga ma sunan annabin ma ba za a gaya maka ba, za a ce mutumin nan za a tambayar da za a ma kenan, amma da yake mumini ne ya gane mutumin, ya ce Muhammad ko? Fa yaqulu, zai ce ashhadu annahu rasulullah, ai na shaida cewa Muhammad Manzon Allah ne, wa annahu ja'a bil bayyinati min indillah, ya zo da hujjoji daga wajen Allah, fa saddaqnahu, mun gaskanta shi. Yana faɗin haka fa yuqalu lahu, sai a ce ala zalika hayita, mun sani dama akan haka ka rayu.
Akan wannan aƙidar ka rayu, wa ala zalika mitta, kuma akan aƙidar ka mutu, wa ala zalika tub'asu insha Allah. Kuma akan wannan aƙida za a tada kai ranar kiyama idan Allah ya kaddara. Wanda wannan ya nuna albishir ya samu. Thumma yufsahu lahu fi qabrihi 70 zira'an. Har yanzu kaga an samu hadisin sahabbai daban-daban waɗanda suke nuna cewa za a ƙara faɗin kabari ya kai zira'i 70. Wa yunawwaru lahu fi, a haskaka mar a cikin wannan kabari. Summa yuftahu lahu babun ila aljanna, sai a buɗe masa wata ƙofa zuwa gidan aljanna. Fa yuqalu lahu, za a ce mar unzur ila ma a'adda Allahu laka fiha. Sai a ce dubi nan, kana duba sai ka ga aljanna, aljannar ka ga ta nan. Ce dubi irin ni'imar da Allah ya maka tanadi. Fa yazdadu gibtatan wa surura, wannan zai ƙara wa mutum murna da farin ciki, yana jin daɗi ya tsira. Wato a wannan tambaya da aka mar, hadisin Abu Huraira yana Sahihu Targhib, hadisi na 3561. Akwai riwaya ta Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in kana munafiqan, idan kuwa mutum munafiki ne, zai ce la adri, ni dai ban san amsa ba, kuntu asma'u an-nasa yaquluna shay'an fa kuntu aquluhu, ni dai na ji mutane na faɗin abu, ni ma sai ina faɗansa. Fa yaqulani lahu in kunna la na'lamu annaka taqulu zalika, mala'ikun za su ce wallahi dama mun san kai kana faɗin haka, wato baka yi rayuwa ta ƙwarai ba. Sun mai yuqalu lil ardi, sai a ce ma ƙasa ilta'imi alai, ki matse shi, fatalta'imu alaihi hatta taktalifa fiha abula'uhu, ƙasa za ta matse mutum har sai ƙasusuwan haƙarƙarinsa sun sassaba. Wanda wannan kalmar ta zo cikin.